Ka yadda su ɗan gungu suna nan Kaduna, kuma neman suka yi wai wanda zai yi jayayya da su mara aiki, mutumin da yin zai karanta aya ma haruffa ba ya da. Ko lokacin da ka yi izala, ba izala ka yi ba, zagin mutane ka yi. Wayanda sun kai izala suna nan yan izala tun lokacin nan. Sai mutum ya ce wai ya izala yaushe? Ka ce ka yi ɓace-ɓace, a sa ka susuwan ka ina izala take ciki? Ba maganar bid'a kake magana ba, da ka zo ɓacin mutane kake yi. To menene kake cewa ka yi izala ba yau ba? Ka kai ka bari, ka gane tsaya ce. Har yanzu baka rabu da tsiya ba, martaba ka bata dawo ba, ba za ta dawo ba sai ka dawo ga abin da magabata suke a kai. Ai da kana fahimtar Qur'anin sosai, da kana da larabci ne na ƙwarai, da ka dawo ga faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama.
Jira, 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 ka ce me?
Man shaqiqir rasula, man shaqiqir rasula, man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh to, wa man shaqiqir rasula, wa man shaqiqir rasula a cikin Alqur'ani, a cikin Alqur'ani? A ba dai wannan Qur'anin ba, ba dai cikin wannan Qur'anin na Annabi Muhammadu ba. A'a, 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 sai dai ko cikin hizihi na 61, amma dai cikin wannan izihi 60 babu wannan ayar. Akramaka Allah, babu wannan ayar wa man shaqiqir rasula, babu ita. Allah bai saukar da wannan ayar ba. Kuma babban abin kunya, abin takaici, yanzu yanzu ne ya gama cewa wai Malam Usman Dan Gungu bai san Qur'ani ba, bai san huruf ba, bai san lugga ta yaren Larabci ba. Amma shi yake matsayin shi na jagoran al'umma, matsayin shi na babban malami, ka je da ya ɗauko ayar Qur'ani ya lalata ta. Haba akramakallahu, haba akramakallahu, in ba iya ayan nan ba, ba a koma Islamiyya a je a koye ta? Sai a je a koye ta kafin a zo a yi ƙarya da ita. Kana so ne ka zo ka ƙalubalanci bin Ƙur'ani, kuma kana so ne ka yi aiki ka ɗauko ayar Ƙur'anin ka ƙalubalanci bin Ƙur'anin, kuma ayan ma baka iya ta ba. Haba akramakallahu, wannan abin kunya da miye kama? Ai at least, at least in har ka san za ka yi ƙalubale ga mabiya Alƙur'ani, to je ka fara koyon Ƙur'anin farko. Eh, ka je ka fara sanin Ƙur'anin farko, sannan sai ka ɗauko ayar, sannan sai ka yi mata fassara irin taka ta sarrai in ka iya ayar kenan. Amma me ne wa man shaqiqir rasula, wa man shaqiqir rasula a ina? Haba, haba, da Allah koma Islamiya. Eh, a koma Islamiya. Wannan abin kunya da miye kama? Aya ce fa cikin Suratul Nisa'i, aya ta 115. Allah ce wa may yushaqiqir rasula, wa may yushaqiqir rasula, wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Abinda a faken ta faɗa, wa may yushaqiqir rasula, wa man yushaqiqir rasula. Akramaka Allah, ka ji da kyau, ka ji da kyau, ba wa man shaqiqir rasula ba, ba Allah bai faɗa haka ba. Eh, Allah bai faɗi wannan magana ba. Wannan shaida da ka bayar akan Malam Usman Dan Gungu lokacin da yana izala, ka ce kaza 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 kaza, wallahi ƙarya kai masa. Eh, ƙarya kai wa malam. Kuma bari ka ji shaida daga bakin Malam Albani, shi ma zai tabbatar da cewa ƙarya kai masa. Malam Albani, wane ne a Sheikh Muhammad Usman Dan Gungu a cikin tafiyar izala?
Duk wanda ya san wa'azin izala, tuna wa'azin da aka yi a Daura da mugun sanyi, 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 sanyi na jaura, amma mutane suna saman mota ana jiran ɗan gungun zai wa'azi 11 na dare. Ana cewa yanzu sai kuma Muhammadu Usman ɗan gungun daga jihar Bauchi, don lokacin Bauchi ne ba jihar Gombe, gashi nan ya taso yadda ka san farin dango haka. Wani abokinmu, wani yayanmu ne, tela ne, shagonmu ɗaya a Muciya.
Yana saman mota ca muke bacci yake, wallahi faɗowa yi. Iliya sunan shi a tsugugi, dattijon wani sun kusa faɗowa lafiya, ya ce idan shi biyu yana jiran wa'azin Dan Gungu ne.
To al'umma dai, kun dai ji shaida, takaitacciyar shaida daga bakin ma makiyan malam. Takaitacciyar shaida daga bakin makiyan malam akan wane ne Malam Usman Dan Gungu a cikin tafiya Izala. Da shi aka kafa Izala a 1978. Don haka ku shafa makan kuruwa a maku aski. Tafiyar cuwa-cuwa a cikin addini ta zo ƙarshe. Ta zo ƙarshe. Kuma wannan bawan Allah, ko sanda ya bar tafiyar hadisai ya dawo bi Alƙur'ani, ai ba shi ya fara kafa tafiyar Alƙur'ani ba, shi ma dawowa ya zo ya bi. Shi Malam Usman Dan Gungu ba shi ya kafa tafiyar Ƙur'ani ba, shi ma bin mabiya Ƙur'ani yayi. Kafin a haifi ma wanda ya haife shi ana bin Ƙur'ani. Kafin a haifi wanda ya haifi wanda ya haife shi ana bin Ƙur'ani. Kuma kaddara inda a ce yau nan abin ba ma fata, abin ma Allah ba zai kawo ba, a ce Malam Usman Dan Gungu ko shi ko Malam Yaya Masu Suka ko duk wani wanda ake takama da shi a matsayin bajimin malami a mabiya Ƙur'ani, kai kaddara ma duka malaman mabiya Ƙur'anin gabaki ɗayansu su tattaru su ce sun bar tafiyar Ƙur'ani sun koma akan tafiyar hadisai. Misali nake ba ku. Wallahi muna nan daram akan Alƙur'ani, muna nan daram akan Alƙur'ani. Ba ma bin Ƙur'ani saboda wani malami. Muna sauraron malumanmu ne saboda suna karanta mana maganar Allah. Eh, kai ma ɗinnan da nake yi wa magana a yanzu, inda a ce zaka watsar da wayannan ƙarerayin ka zo ka buɗe littafin Allah kana karantawa, wallahi za mu zo mu zauna gabanka mu saurare ka. Saboda me? Kana karanta mana littafin mahaliccinmu ne. To su ma suna karanta mana littafin mahaliccinmu ne. In kaga mun rabu da su, to sun kauce da kan hanyar bin Ƙur'anin, sun koma kuma bin wasu ababe daban. Amma in dai har suna akan Ƙur'ani, to insha Allah muna nan tare da su. Wannan kenan.